Kam kai tsaye bara mu buɗe labulen shirin namu da yajin aikin gama gari da 'yan kwadago suka fara a Najeriya.
Solidarity forever.
Duk da ƙoƙarin da gwamnatin tarayya ta yi na rarrashin 'yan kwadagon tare da neman yin bikon su tun kafin su daka yajin da ya yi sanadiyar tsayar da al'amura cak a Najeriya, kuma cikin masu rarrashin 'yan kwadagon na baya-bayan nan har da shugabannin majalisun dokokin ƙasar nan, amma hakan duka bai yi wani tasiri ba har sai da abin da ya faru ya faru, wato 'yan kwadagon suka yi fushi kuma suka yi yaji. A yayin tafiya yajin aikin da alamu suka nuna cewa ya fusata gwamnatin tarayya da sauran masu faɗa aji, har ma suke bayyana yajin aikin a matsayin haramtacce wanda kuma ya saba ƙa'ida. Su kuwa 'yan kwadagon a yanzu haka ma godiya suke yi ga Allah Maɗaukakin Sarki a bisa haɗin kan da 'yan Najeriya suka basu, musamman ma ma'aikata, kamar yadda Kwamarat Ali Manir Matawalle, ɗaya daga cikin dattawan 'yan kwadago a arewacin Najeriya kuma tsohon shugaban ƙungiyar, ya bayyana hakan.
Sulaiman Tukur, yajin aiki dai alhamdulillah ina tafiya daidai, kuma daman yajin aiki ya kamar tashin jirgin ƙasa ne. Za a ga za a fara ne, jirgin ƙasa yana tafiya a hankali a hankali, kuma daga baya sai ya fita a guje. To haka yajin aiki yake, amma from all indication abin da duk muke gani shine wannan yajin aikin an yi nasara mata da gaske, domin dukkan mashigogi ta ƙasar nan a rufe suke, ma'ana tashoshin jiragen sama babu, asibitoci suna rufe, amma samu manyan malaman jami'o'i duk sun shigo cikin yajin aikin nan. So babu abin da za mu ce, makarantu kuma suna garkami.
'Yan awanni kafin 'yan kwadagon su yi wa gwamnatin tarayya yaji dai, an jiyo ministan shari'a na ƙasa Prince Lateef Fagbemi SAN yana Allah wadarai da matakin da 'yan kwadagon suka ɗauka tare da bayyana yajin aikin a matsayin haramtacce wanda kuma ya saba ƙa'ida. Inda ya ce kafin su yi yajin sun manta cewa hakan ya saba da sashe na 41 ɗaya cikin baka da sashe na 42 ɗaya cikin baka na kundin dokokin ayyukan kwadago a ƙasar nan da aka yi wa kwaskwarima a shekarar 2004, inda dokar ƙarara ta ce dole ne sai 'yan kwadagon sun sanar da magabatansu cewa za su yi fishi ko kuma su yi yajin aiki kwanaki 15 kafin ɗaukar wannan mataki, inda ministan ya ce 'yan kwadagon ba su yi haka ba, a don haka hukuncinsu shine a ɗaure su tsawon watanni 6 a gidan gyaran hali. To ko yaya 'yan kwadagon suka ji da wannan magana ta ministan?
Ai gwamnatin tarayya ce ta fara kare doka. Ita ce aka ce duk bayan shekara 4 akwai buƙatar sai kayi ribiyun ɗin albashi na ma'aikata, kuma kada a wuce ran 30 ga wata na Mai ba a cimma wannan yarjejeniya ba. Yau mun shiga cikin watan Jun ma ba ta yi wannan abun ba. Kaga ita hukuncin ai ya kamata daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. So ya kamata a ce ita gwamnatin tarayya ta fara hukunta kanta kafin ta nemi wani wanda bai yi ba. Kuma ai su sun so ne kullum gwamnati tana son ka bata irin wannan ultimatum din dan ta sami da daddare ta je ta cinikin wani injunction ta kawo ma ta ce an dakatar da kai daga yin yajin aikin ko wani abu makamancin wannan. To yanzu kaga duk ba ba su wannan damar ba, shi yasa suke ta waɗannan sambatu din.
Babban abin da ya ja hankali a wannan yaji da 'yan kwadagon suka yi shine kashe wutar lantarki da aka yi da rufe filayen jiragen sama da kuma rufe hanyar ɗauko man fetur a sassan Najeriya. Kuma dama a baya 'yan kwadagon sun yi gargaɗin cewa kada fa a riga kallon allura ƙanƙanuwa ƙarfe ce, wato kada a kai su bango, amma wane tudu wane gangare sai da aka yi sanadiyar kai su bangon.
Kai da bakin ka ce an ɗauke wutar lantarki a ƙasa. To kaga alamar nasara ce wannan na yajin aikin da ake. Na gaya maka daman kar a kai ƙungiyar ƙwadago jikin bango har ta tibire ta yi abin da ake cewa total strike. A bayan mun yi wannan maganar da kai. Yanzu kaga saura kaɗan a ma'aikatan kwana-kwana za su shigo yajin wannan aikin. Ina gaya ma. Kaga haɗari ne in aka fara irin waɗannan. Ba wata barazana da muke fuskanta a yanzu, amma mun tabbatar da cewa shi ɗan ƙungiyar ƙwadago kullum a shirye yake. Ba lalle ne inda ya kwana jiya ya kwana a nan ba, ba kuma lalle ne inda ya tashi yau da rana ya sake tashi da yamma a wannan wajen ba.
Ko ta wace hanya yajin aikin ya shafi rayuwar talakawan Najeriya a yanzu?
Wannan tambayar Shamsu Kwandila Mascom ya miƙa wajen wasu daga cikin 'yan ƙasa da ya haɗu da su akan hanya.
Gaskiya ya shafe mu ta fuskar yanayin tattalin arzikin mu da yanayin abubuwan hada-hadan mu, yanda muke kaiwa da kawowa da yanayin yanda muke da gwamnati. Ni ma ƙaramin ma'aikaci ne a wajen harkar gwamnati. Kaga yanda komai ya tashi yanzu, yanda kaya ya riga masarufi ya riga ya ɗaga ya kofi abuna. Shi kansa shugaban ƙasa ya yi alkawari ya kasa cikawa. Gwamnatocin dai duk gashi na abubuwan dai kana gani dai kai ka san an shiga cikin wani hali na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eto ya shafe ni wajen zirga-zirga ta da kuma wayansu abubuwa da zan iya nema a wajen mutane watakila. A taƙaice ni bana wani farin ciki kuma bana goyon bayan wannan yajin aikin.
Baka ganin kaman su ƙungiyar ƙwadago suna neman su samo wa ma'aikata 'yancin kansu domin a ƙara musu albashi?
Eh, matsala kansu ne da kuma ma'aikata, su kuma waɗanda ba su aiki ba su mutu? Eh, matsala kansu ne suke nema. Amma sauran mutane fa kuma duk wani abin da suke nema ba wai wani abu zai jawo ba bayan ya ƙara inflation a gari. Tunda duk lokacin da aka ce maka an ƙara albashi, inflation ne zai ƙaru ba wani abu ba.
Sunana Muktar Gyaɗi-gyaɗi. Ni dai zan iya cewa bai shafe ni ba, saboda ba wani abu nawa da ya tsaya. Na farko, in 'yan wuta ne suka tafi yajin aiki, ina da sola. In 'yan reka ne, ina da rijiya. So 'ya'yana private suke, kuma akwai waɗanda suka buɗe suke koyarwa. Saboda haka ni aikin hannu nake, ba aikin gwamnati ba. Kuma a ɓangaren aikin hannuna bai tsaya ba. Don haka ni yajin aiki bai shafe ni ba.
To amma misali ai kana ta'ammali da banki, su ma fa banki sun tafi yajin aikin.
Yanzu wanne kuɗi ake da shi da za a kai banki? Ai kuɗinka yana jikinka. In ma kuɗin ya kama dole sai ka yi amfani da shi, sai ka je POS.
For the union makes us strong.
To Allah ya daidaita tsakani, amin, kuma dama harshe da haƙori ma akan saɓa.